Mai Allah, ni ba na iya gane magana kurami. Kawai mota ta ce ta lalace ta ƙi. To ni koma me ba zan iya fahimtar me yake so ki gane ba. Wannan mota ta ce. Wayan kulle motar tafi? Ba zan iya tafi an ban mota ta a nan gurin ba. Da Allah kin ga bakanike wanda yake shiga ta kasan mota ya gyara mota, bakanike ina zan samu? Na ta kiran bakanike na a waya ban same shi ba. Ya gyara. Ya salam, ya salam. San kuma ya zama. Yawwa malam.
Kai?
Yau malam, da Allah ina zan samu bakanike da Allah.
Ya zai mu ganka da kurma a tsakiyar daji haka da ranar tsaka ka ce wai nan wurin da bai da kyau? Sace ta za ka yi ne?
A'a, wallahi kawai na taho ne mota ta ta ɗauke. Wuta ce ta ɗauke motar gaba ɗaya, nayi kita ki tashi. To kawai shine take tsaya na sai nake tambayta dan Allah ko zan samu bakanikin da zai gyara mota. To ni ban ma san kurma ba sai nake ta bayani ko ba ni iya gane magana kurma. Da Allah ina zan samu
Kurma, ina za ki je da rana yanzu? Ko lema babu.
Oh, okay, za ta je gani, za ta je can gidan kanin babanta ne. To malam, kai me ya kawo ka da nan hanyar da bai da kyau ka zo tsakar rana haka?
Wallahi mota ce Kuma na ta kiran bakanike na ban same shi a waya.
ai sai a ɗauka wani abu.
Abokina, ka ɗan duba mashi mana tunda aikin ka ne.
Kawai dai
Taimaka ka duba mashi.
Allah ce.
Ba matsala, bari ni.
Amma ko na gode
Ai kai arziki malam. Wannan muguwar hanya.
Je ka ɗan tada mu. Oke, tsora kimu.
Ai to malam, sai ka zo ka rage mana hanya kawai.
Ai alhamdulillah. Ina ai tayi. To ku da kanan ina kuka yi?
Amu kawai dai za mu ɗan je nan ne, amma tunda dai abu nan ne kawai sai ka je tare ka kai, ba fa mun ga mai da kai ba ne.
Yawa, mu je sai ka soke mu cin za mu suke.
A ba komai, bismillah mu shiga mu shiga.
To shikenan. Mu je zo mu je ki sha.
Bismillah.
To ina jin ka. Na ji ka yi shiru kuma.
A wato baba, dama maganar aure ne na zo mu ɗan tattauna.
Aure kuma, Sadi? A'a, ina ce wani magana ne daban. Wani irin aure kuma kake magana haka?
To ai baba, auren kawai da ya riga ya zo ne, ni kaina ban san zai zo mu haka ba.
Sadi, in dai da wani maganan ka kawo. Anya zan yarda da kai kuwa? Ka dinga aure auren kenan? Kuma ga abin da yake faruwa?
To baba, in ka ce ba za ka yarda da ni ba, waye zai yarda da ni? Wannan auren kawai mu ɗauka cewar ƙaddara ce, Allah ya riga ya ƙaddaro shi. Wallahi ni kaina ban yi tunaninsa ba. To kawai dai baba, da kanka na faɗi abin da Allah ya riga ya ƙaddaro kawai shine mai faruwa. Wallahi shine.
A gaskiya, Sadi, bari in gaya maka. Wannan aure-auren da kake yi ba wai ba ma so ba ne. Abubuwan da ke faruwa, ka aura mata ta mutu, ka aura mata ta mutu. To shine ke damun mu. Ni ina ganin da ka haƙura mun dinga addu'a alabashi nan gaba inda halin ka sai kai. To wai ma ƴar wace ce tukuna? Wace ce ita?
Eh baba, ita yarinyar ma kurma ce.
Kurma kuma?
Eh, mun samu fahimtar juna ita sosai. To shine ma iyayen suka bar damar cewar a turo magabata kawai a yi magana, ba sa son ma a ɗau lokaci. Kuma duk halin da ake ciki babu abin da ba sani ba. Sun san komai game da al'amuran da suke faruwa a kaina. To shi sa ma na ce abin zai zo da sauƙi kuma za mu samu fahimtar juna.
To ka gaya musu sun san halin da kake ciki?
A sun sani ko komai, ba abin da ba sani ba.
To ita ai bata sani ba.
A ita ma ta sani, don na zana mata irin bayanan da ake magana na kurame. Na gaya mata cewa fa ta ce ai ba komai, daga Allah ne.
To wannan
Don kuma ita kanta ma Samiran zan yi ƙoƙarin gana da ita ɗaki.
to wannan wani abu ne wanda ya shafe ka. Ni dai yanzu wannan ba zan ce maka eh ba, ba zan ce maka a'a ba. Mahaifiyanka ta je anguwa, idan ta dawo za mu tattauna akan wannan maganan abin da kenan ka ji a wurinta.
To shikenan. Ni bari in koma.
To ba damuwa, Allah ma albarka.
A garin.
Muna nan muna addu'a Allah maka albarka.
Samira, na yi na yi da ke ki yi haƙuri don Allah ki koma ɗakin kinki. Ya kike so in miki? Saboda Allah.
Ni fa ba wai son ka ne ba na yi ba. Amma dai kawai na gaji duk macen da ka auro sai ta mutu har sai an fara zargi na. Gaskiya ba zan iya ba. Kawai Allah ya haɗa kowa da rabon shi.
Shi fare da ke gani Allah ne yake da ikon ɗaukarsa. Babu wani wanda ya isa kashe wani sai Allah ya kwanansa ya ƙare. Ai ƙaddara ce wannan. Shikenan. Dama aure zan ƙara. Iyayen yarinya suka nemi in dawo da ke ki koma ɗakin ki. Amma tun da kin nuna ba kya so, shikenan, babu damuwa, zan musu bayani.
Aure kuma. To wani mayan aka samu ya baka ya dan salon ita ma ta je ta mutu. Kai kana cikin wannan yanayin ma me ya kai ka wani aure?
Maye kuma? Saboda Allah, maimakon ki yi min addu'a ma sai ki kiran wani maye ne zai bani mata. To me in ba sun san kaddara ba, me ya fara ka? To ita ma ai rayuwa haka take, idan mutum ya ƙi ka da kwana to wani ma da shekara zai so ka. In dai aure na zan yi.
Ni kishiyar ce ba na so. Kawai ka ta auro su suna mutuwa? Haba, ya kamata a ce kai ma ka haƙura haka.
Shikenan dai. Tunda dai na ga ba koma zaki ba, ba damuwa dai zan je in yi aure na. Tunda kin fi son zaman gidan, sai in aiko miki da saƙo.
To shi ne ɗaurin auren naka, kuma wace ce mata?
Wata ce, kuma jibi ne ɗaurin auren.
Allah ya kai mu.
Za ki koma ɗin?
Sai baba ya dawo tukuna.
To ba damuwa. Shikenan, Allah ya da shi lafiya. Ki bari je. Je ki ɗan taka muku.
Mu je to mu.
Kai, ni fa ina tunanin kada kurman nan da na aure ta ita ma ta rasu a hannuna. Kaga shi kenan zargin da jama'a suke min zai ƙara tabbata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ka tsare mu wannan matar ta kurma. Ya salam. Ni fa ina tsoron auren kurman nan. Sai dai kuma fa ga maganar da malam ya faɗa mun cewar aurenta alkhairi ne. To Allah ya tabbatar da alkhairin. Rayuwa kenan. Kana taka Allah na tashi.
Dan nan kana kwance kai dai. Kana ta tunani tunani.
She kin fito. Wani abu ne ya faru?
A'a, zan turo malamai. Zan zo su yi saukan Alkur'ani da daddare.
Sauka Alkur'ani wani abu ne ya faru?
So wani abu ya faru za a yi saukan Alkur'ani? To ai baka sani ba. Za su zo na su yi iyayensu tun daga dare har safe. Ina so sauke Kur'ani a gidan nan. Saboda ina so duk shaiɗanin da ke da hannu a cikin abin da yake faruwa a gidanka, Allah ya tona asirin shi.
To amma Umma, me zai sa ba za su yi da ranar ido na ganin ido ba, dole sai da daddare?
Eh to, ba na son kowa mutane su sa ido ne. Na fi so abin a da daddare a cikin sirri. Kafin gari ya waye an gama.
To shikenan, amma ita Samira na iya gaya mata saboda kar ta ga tana gidan.
A'a, ni ban ce ka gaya ma Samira ba. Tantabara sarkin alƙawari. Ko ita Samiran bai da ka gaya mata ba.
Eh dama wai saboda na ita tana cikin gidan ne, kar ta ga kawai kwatsam mutane sun shigo suna karatu.
To idan an shigo ana karatu sai ka ce kama baka san da maganar ba.
To
Sai ka ce mata baka san da maganar ba. Ko dole ne sai an gaya mata.
to shikenan. A'a, wai dama dai a ɗan fita dai hakkin mutum da kin san kada mutum ya ce ko shi kake zargi ma.
To in ma ita din ne in ma ba ita din ba ne, ni dai na ce maka ka ce baka ma san ana yi ba kai.
To ni zan koma.
To shikenan. Ka gaida.
To sai an jima. Wato har kullum Samira, ina mai ƙara baki haƙuri bisa jajircewarki da kuma haƙurin da yake na zama da ni. Kuma abin da zan ƙara gaya miki shine ki ci gaba da addu'a ko kuma ki ce ko kuma na ce ki ɗora akan inda kika saba. To fa wannan karin sai kin yi haƙuri. Domin ita abokiyar zaman taki kurma ce. Kin ga dole akwai ƴan wahalhalu na zamantakewa. Ina fatan kin fahimce ni.
Ni dai dan Allah ka tashi ka ɗauki wannan abin taka ku tafi ku bani guri.
Eh?
Ka ɗauke ta ku tafi ku bani guri na ce.
Wace aba?
Abba da ka kira mata.
In ɗauki wannan abar ta ko ma dai menene Samira ai matata ce ko? Ne me ake ce wannan ɗauki wannan abar? Me haka? Ah,
Ke munafuka ina ruwanki?
Eh, da lafiya ba. Ba na son irin wannan.
Ni kake gaya magana a kanta?
A ita ba mace bace ba ki ce wannan abar? Sai ka ce wata hula ko riga. Amarya ba, tashi mu shiga ciki. Akwai kaza, ji. Sai da safe.
An bana dai daga jarabar namiji me ya gani a cikin nan? Ya ka kare da masu magana balle kuma kamar mace kamar dutse. Mai gida, ka turo min kurma ta same ni a kicin. Magana nake fa.
Hakan me kenan, me yake nufi?
To ta bara sarkin aure ba wani abun ba ne ba. So nake ta koyi yadda za ta yi tun da gobe za ta karɓi girkinta.
To, wato kusanci na fiki da ita kenan da ke ba za ki iya mata magana da kanki ba sai ni.
To ai ni da mutane na iya magana. Ni ban yi magana kurame ba. Kai da ka iya sai kai ka mata magana ko?
To, sannu mutane. Antinki tana son ku shiga kicin da ake haɗa kunna ai abinci ba, ku yi abinci tare. Saboda ke da ita aikin gadi abin nan ne. Eh, to ni fita zan yi.
Fita kuma? Ina za ka je? Ai sai ka tsaya ka ga yadda za mu yi da ita ko?
Yanzu nan abokina ya kira ni a waya yake ce min in suka karasa asibiti zan je in ɗauko su, mahaifinsa ba shi da lafiya.
Amma ya kamata ka gaya mata abin da za ta yi, don ban da lokacin da zan zauna na ɓata ana kurma magana.
Samira kenan. Abinci. Eh, ni ina son farfesu na kaza. Kaza ban an yanka yau to in kika je kicin ɗin abin da zaki kenan. Eh, tashi ku je kicin. To, bari mu yi sai na dawo.
Na ƙoshi. Zan je ɗaki ina wanka. Anjima sai na ci.
Assalamu alaikum. Yauwa, ina ita kurma take?
Wataƙila tana cikin Ɗakin ta duba ka gani.
Tana cikin ɗaki?
Ka duba ma ka gani ko.
Yaya? Abinci? Lafiya? Ta yayi kyau ai.
Ina abincin da na baki ki ci?
A'a. Wallahi Samira, wani lokacin kina da abun ban dariya. Ita da ba iya baki amsa za ta yi ba, ne mai tambaye ta ina abincin da kika bani.
Dakata mai gida. Samira. Kina tunanin abincin da kika bani na ci, na mutu ne? To ina nan sai dai ke ki mutu. Mai gida, wannan matar da kake gani, ita ce take kashe maka kaf ɗin matanka da suke mutuwa. Ni ma ta bani ne abinci in ci, in faɗi in mutu. Da na tashi sai na canza mata, na bata wannan ta ci. Ina so ki ɗanɗana abin da kika yi ma sauran matan suke ji. Ke ma ki ɗanɗana shi ki ji yadda ake jin shi.
Wai ku tsaya, wai me yake faruwa ne wai? Kurma! Samira! Ikon Allah.
Mai gida. Dan Allah ka taimaka ki kira likita ya cire min duk abubuwan da na ci a ciki na.
Kin ga dan Allah. Ko ma menene, mu ɗauke ta mu kai ta asibiti, daga baya komai ma yi magana, dan Allah mu ɗauke ta mu kai ta asibiti.
A kai wa asibiti, wanda za a kai asibiti? Ka manta da sauran matan da ita ta kashe su? Ni Allah ya ƙwace na kanta? Tana tunanin ni kurma ce? To ni ba kurma ba ce. Kuma ni ce silar ajalinki.
Mai gida, ciwon nan ba na asibiti ba ne. In dai ba tiyata za a yi a cire min abubuwan da ke cikina ba. Lokaci na ya ba makawa wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Oh, ta tafi, ki tafi.